Assalamu alaikum rahmatullah. Bari in baku wani labari, abin dariya, abin takaici, abin ban haushi. Wata ce ta knocking ƙofar hotel ɗina jiya a Kano, a wani hotel, hotel da nake gani mai hotel ne mai mutunci irin, amma babban hotel ne. Na san akwai hotel ɗin da ake haka. So baiwar Allah ta kwankwasa min ƙofa. Sai da na buɗe. Sai ta ce, sai na ce, "Lafiya?" Sai ta ce, "Oh, ko ba nan bane?" Ka ji maganan fa, wai ko ba nan bane, ban gane ko ba nan ba. Sai na ce, "Ban gane ko ba nan ba." Ai Alhaji Magaji. Na ce, "A Alhaji Mai Gari ne, ba Magaji ba." Sai ta ce min, to kamar kuskure ne, kamar kuskure ne, kamar ban gane ba. Sai na bata ta wuce ɗakin gaba. Dama kafin nan da rana haka, ita nata ya faru da dare, kafin nan da yamma ga akwai kira da aka min daga reception cewa ina da baƙuwa. I was confused. Ina da baƙuwa how? Sai na je wadda ta ce tana ta faɗi numban ɗakin. Ai kamar ta yi kuskure ne, bari ta ƙara dubawa. Ba a ƙara kira na ba. Daga baya na zauna ne tunani, sai na gano wani strategy ne mutanen nan suka ƙirƙiro da shi da za su dinga yaudaran mutane ga wanda Allah ya yi kuma ga zuciya ana so da sauransu. Abin da ya sa na yi bidiyon da nake son gaya muku, sai dan darasin da za mu koya a ciki, kuma zan ba da shawara ga 'yan uwana mata. Na san ba laifinki ba ne, ba haƙƙinki ba ne, ba ke kika sa mutum ba, amma wallahi ku tsananta yi ma mazajen ku addu'a against irin mutanen nan. I know it's not your fault. It's not your fault. You are not responsible for whatever happens between your husband and any other person. But wallahi, I will encourage you guys, women, pray for your husband, even your future husband, your husband to be. Because sha'anin nan, wanda Allah ba zai zuciyar shi ta rinjaya ba, astaghfirullah, sai kaɗan. It's not by imani ba, kaman ki manta da wani mijinki malami ne, wani ustaz ne. Wani ma in yayi resisting yana saurayi, lokacin girma ya zo ya san mace tsirara yake ganinta. However, mutanen nan yawanci asiri ma suke haɗawa da shi. Yawanci yan barikin nan asiri suke haɗawa da shi. So you need to pray very hard for your husband. Wani abin zai je yi ba a cikin hayyacin shi ba. Zai je wani abin ba a cikin hayyacin shi ba, sai lokacin da abin ta zo ta kwaɓe, sai kiga ke kin zo da ke take kwaɓewa. Wallahi shawara ce kyauta. Laihinki ba ne, na san ba laihinki ba ne. Amma duk inda zaki ma 'ya'yanki addu'a, wallahi ki dinga sakawa da mijinki, har da mijin da zaki aura ma, namiji saurayin. Domin ba kowa Allah zai kiyaye ba, ta bakin Sheikh Guruntum dan sha'ani na wannan harkar gugan nan, sai wanda Allah bai nufa ba. In kaga baka ba, sai wanda Allah bai nufa ba. Ba yin ka ba ne, ba wani mai ƙarfin zuciya, komai malintan malam mijinki, komai girman gemun shi, komai sarautan shi, komai mulkin shi. Mata ne ku, kun san kanku, ku kun san mata. So I'm emphasizing, wallahi ku dinga taya mazajen ku da addu'a. So many things are happening that ba za su faɗi ba a cikin al'umma. Wallahi yanda kuke ma 'ya'yanku addu'a, yanda iyaye ke ma yara addu'a, ku dinga, saboda mu maza, astaghfirullah, most of us saboda neman duniya ba kowa ke da time genuine addu'a ba. Sallah ce ana yin ta, mutum ya ɗau waya ma tashi ya fita. Yawancin mazajen a haka ake, amma ku to some extent kuna da ɗan time wasun ku, and then commitment ɗinku, kun fi zama committed ma abu in kuka sa kanku. Wallahi koya ne, it won't cost you a penny ki zauna a cikin addu'a da yake Allah ya tsare mijina da sharrin irin waɗannan mutanen. A gurin aiki ne, a office ne, a mazajen ku na tafiya. Mijinki ya yi tafiya ya je hotel innocently, ya kwanta shi kaɗai a AC ya tashi. Kila in ya tashi ya ga sura wata ba zai resist ba. Kuma like I said, wasun su wallahi asiri suke haɗawa da shi. So sai daga baya ki zo ki dinga cewa mijinki ai da bai yi ba, yana saurayi mutumin kirki da shi, overnight kaza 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 and so on and so forth. Roƙo nake. I did not say pray for me oh. You are not praying for me. You are not praying. I did not say pray for entire men. All these feminists that would come and say, "Why would I be praying for him? He's responsible for what he does." I know you are not responsible for whatever your husband does. Amma in dai kina son shi, this is one of the most important people in your life. A backbone a rayuwarki. Mijinki zaki ma addu'a, ban san shi ba, bai san ni ba. Kawai dai shawara nake baki. Abu ne da zai amfane shi ya amfane ki, ni ba ni zai amfana ba, sai dai lada ma kilan samu na tunatar wannan. So shawara nake baki, ni ban tilasta miki ba, amma shawara ce ingantacciya. Allah subhanahu wataala ya ƙara kare mu, ya shirya masu hakan, ya ƙara gyara mana arewa mai, because this thing is just something else gaskiya. Cannot imagine arewa ake wannan abu. Allah subhanahu wataala ya shirya mu. Ma'asalam.